Da farko takarda ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi. Allahumma amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Dan Allah malam, ina son ka ja hankalin mahaifina game da karatuna, dan na ga yana yawan sauraron karatunka. Na ce masa Islamic studies zan karanta a jami'a, amma ya hana ni, wai sai na gaya masa idan na karanta mai zan zama, kuma na ce masa shi nake sha'awa, amma ya ƙi yarda. Kuma sannan ya ce wanda suka karanta shi 'yan zafin addini suke komawa. To da ka yi karatu ƙarshe ki zama karuwa in mace ce, ko ka zama ɗan daudu, ko ka zama ɗan iska, da kuma ka zama mai zafin addini fa. In ma hakan ne. Yanzu Shekau a wace jami'a ya karatu? Wane kwas ya karanta? Kuma ita kalmar zafin addini, Turawa ne fa suka ƙirƙire ta, kuma suke ƙirƙiran masu yinta, su koya musu abin da suke so su yi, su tafi su ba su. Yanzu duk wannan faɗace-faɗacen da ake a Najeriya, kai ka ɗauka cewa kawai mutanen Najeriya ne suke yin abin da suka ga dama? Hatta waɗanda suke dajijjikan kamo su ake yi, a san yadda za a yi a shirya musu a ba su makami. Kwanan nan kun ga yadda ake ganin Turawa a cikin daji. Ko yanzu yanzu nan da yamma na ga BBC tana nunawa cewa an kama wani Bature Bafaranshe yana tare da 'yan ta'adda a cikin daji, shi yake sarrafa musu manyan bindigogi. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, wato mutane ne a daji, Fulani 'yan uwanmu, ba abin da suka sani a rayuwa sai rayuwar kiwo, sai shanu. Rana tsaka sai aka zo aka kwashe shanunsu, aka ƙera waɗansu wai su kuma ɓarayin daji, su zo su kwashe musu shanu, su kwashe musu mata, su kashe musu ‘ya'ya, su ƙona musu gidaje. Su kuma daga baya Fulanin sai da aka gigita su, aka jigata su, sai kuma aka zo aka ba su bindigogi. To ta ba za su kare kansu ba? Yanzu ko kai ne rana tsaka rumfar da ka gada ta kakanka a kasuwar Kurmi, wasu su zo rana tsaka su fata-fata da kasuwar Kurmi, su ƙwace, su nakasta ka, bayan sun ƙwace jarin su bi ka gida, su ƙone gidanka, su kashe matarka, su ɗauke 'ya'yanka. In aka kawo maka bindiga ba za ka karɓa ba? Haka fa shiryawa fa aka yi, duk wasan kwaikwayo ne fa, kar ku ɗauka wani abu ne, wallahi shiri ne, shiri ne. Yaya za a yi a haɗa Hausa Fulani su faɗa? To shi Bafulatani shi ne mai ƙarancin ilimi, shi yake rayuwa a daji, kuma ƙololuwar abin da zai iya shahada a kai shine ka taɓa masa shanunsa. To sai aka taɓa masa shanunsa, aka ba shi bindiga AK-47. Dole kuma sai an aje masa baturen da zai rinka koya masa sarrafa ta har ya iya. Da haka su ji suke, su ma jihadi suke na kare kansu. Duk wannan abin da ake yi, dan kafin mu kai wannan matsalar, ku koma baya a tarihi ku ji irin ta'addancin da aka rinka yi wa Fulani. Ƙwace musu shanu, a kori shanu dubu kaza, shanu ɗari kaza. Wani Bafulatani da na ji yake ba da labarin yadda ya shiga ƙungiyar ta'addanci, ya ce da aka zo ƙauyensu aka yi musu tayi a gidansu su zo su shiga, da su da babansu da komai suka yi mitin, suka ce su ba za su shiga ba, sai aka ƙwace musu shanu 300. Duk da haka suka haƙura, babansu yana kuka ya ce shi ɗansa ba zai ta'addanci ba. Sai aka ce wa baban, to in ba za ka yi ba sai ka rinka ba da gudunmawa 300,000 uku duk wata. Wallahi duk da haka ya ce ubansu yana ba da wannan kuɗin. Ya ce shi dai da ya ga ba haza, rayuwar ba za ta yi ba a haka, dole yadda ya karɓi makami dan ane masa ta yi, in kuma ka shigo to za a dawo maka da shanunka. Haka fa duk aka shirya wannan wasan kwaikwayon. Yanzu har ma musulmi ya yadda da cewa wai karanta Islamic studies yake koya wannan? Su waɗannan arnan Faransa duk da suke yawo a cikin dajujjukan mu, Islamic studies suka karanta? Bai kamata ka faɗi wannan ba. Sukar addinin ka kake baka sani ba, kashe kanka kake baka sani ba. Turawa sun maka propaganda, sun wanke kwakwalwarka, ka dawo kana yaƙar kanka da kanka.
Yanzu ba su da buƙatar sai sun yaƙe ka. Yanzu kai za ka rusa addinin ka da kanka. Wai ka ce karatun addini shi yake koya. Maguzawan jahiliya lokacin da wahayi bai sauka ba suke kashe junansu, su wani digiri suka yi? A me suka yi digirin su? Adolf Hitler da ya yaƙin duniya na biyu, wani digiri yake da shi? Amerika da fatattaka Iraki, ta fatattaka Libya, ta fatattaka kaza, digiri nawa suka yi? Ya za a yi musulmi ya rinka faɗa wannan? An yaƙe ka baka sani ba. Kuskure ne wannan babba. Haka ya kamata mu gane maƙiyanmu suna sa mu zo mu yaƙi kanmu da kanmu ta hanyar kafafen sadarwa da kaza da kaza, su wanke mana ƙwaƙwale, suna ba mu tunani, muna tunani irin nasu, muna isar da saƙonsu a madadinsu. Amma ka ce addinin Musulunci shine addinin ta'addanci, shine addinin kisan kai, koyan sallah da alwala da karanta tarihin manzala shi yake mai da mutum ɗan ta'adda? To duk waɗannan 'yan ta'addan da na lissafa maka, sai ka gaya min a wace jami'a suka yi digiri kuma me suka karanta. Da haka wannan kuskure ne ba kaɗan ba. Shi karatu albarka ake nema. Mutum ba wai wani ilimi ya fi kowane ilimi tsada a abin nan, sciences ko? To nawa ne ɗan science wanda wani bigidajen ƙauye yake aiki a ƙarƙashin wani alhajin da bai taɓa zama ma a teburin kasuwa ba? Suna nan da yawa. Saboda albarkar daban, ilimin daban. Shi yasa 'yan boko wanda boko kaɗai suka sani, tunanin boko ne da su, sun kasa su fahimci Allah a cikin ƙaddararsa. Sai ka ga ɗan boko yana cewa ya za a yi profesa ya kaza kuma ya zama talaka? Yau kai kake raba kuɗi? Profesa daban, kuɗi daban. Allah sai ya ba wa wani kuɗi, lissafi ma bai iya ba, sai ka lissafa mai, amma dole na sani. Ka haɗa duk takardun duniya na banza, amma kamar takardun tsire ce, ba ko sisi a aljihunka. Ka kasa fahimtar wannan, ka fahimci wannan. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Karatu daban, arziki daban. Karatu sila ce ta arziki, amma ba sharaɗi ba ne. Ba za ka ce duk mai ilimi sai ya zama mai kuɗi ba, a'a, wannan ba sharaɗi ba ne ba. Amma duk mai ilimi yana da wani kaso na arziki, ko ba kuɗi ba, domin ko ba komai ya san yadda zai rayu, ya san kansa. Da haka mu fahimci wannan. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya ya fi kowa ilimi? Ko digirin farko bai da shi, digiri ɗaya bai da shi, amma ga profesoci na dukkan su ya furfura, kuma jira suke sai abin da ya shata musu na albashi za su ɗiba. Ya yi Najeriya ma bata saba ma masu ilimi su jata ba, in ba daga kan Umaru ba sai Goodluck. Umaru ne yake da masters, lecturer ne aka ɗauko shi daga jami'a. Goodluck shi yake da dakta ta PhD. Amma duk sojojin da suka jamu a ƙasan nan, wasu ko diploma ba su da ita, ko diploma ba su da ita. Amma kai ka yadda su suke ba kowa albashi, ka yadda taskan Najeriya gaba ɗaya a hannunsa Allah ya danka ta. Kuma yau 'yan ƙwallo waɗanda suke samun manyan kuɗi, digiri suka yi? Haka Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da kuɗi. Kar ka alaƙanta kuɗi da karatu. Shi karatu sila ce ta arzikin duniya da arzikin lahira, amma ba dole ba ne sai an samu kuɗi. Duk lokacin da al'umma ta mai da karatu dole in ta yi sai ta samu kuɗi, to tana ruwa, akwai matsala, tana ruwa. Amma ku bari 'ya'yanku su yi karatu kuma su samu sana'o'i. Ba wai dole sai abin da suka karanta za su yi sana'a da shi ba. Shi yasa duk ƙasar da ta ci gaba, ɗan sakandare ana koya masa karatu da sana'a. Yanzu duk Cana, waɗannan yara 'yan Cana da kuke gani, samari da suke zuwa daga jajjerun wanduna suna kwashe kuɗaɗen ku, duk a kwari kun zama dillalansu. Yawanci duk 'yan sakandare ne suka gama sakandare, ƙasarsu ta ba su jari ta sake su a duniya. Ba magana wani zancen digiri ko kaza ko kaza ma. Da haka ya kai uba mai albarka, kamata ya kai wa ɗanka fatan alheri, kai masa addu'a ta gari. Inda a ce baka faɗi wannan kalmar ta ƙarshe ba, da ba zan yi maka haka ba. Amma na yi maka haka don ka dawo cikin hayyacinka, ka sani an yaƙe ka baka sani ba. In dai musulmi yau zai buɗe baki ya ce musulunci shi ke jawo kaza, to ya gama yawo wallahi. An yi lokacin da mutane da kanmu muke kyamatar masu hijabi. Masu kwat nawa suka tada bom? Amma me yasa ba a tsani masu kwat ba? Da yake so ake a cuce mu, mu ake nufi a nakasta. Nawa jami'an tsaro da kayan, ko kuma nawa ne waɗanda suka shiga kayan jami'an tsaro suka yi ayyukan ta'addanci? Yan fashi nawa aka kama da uniform ɗin soja? An haramta sa uniform ɗin soja? Amma da yake mu ake so ake attacking, Sai a nuna maka gemu, waje kuma fa yana da gemu. Amma me yasa naka aka tsana kuma har ka yadda ka gamsu nakan ne ba daidai ba? Kuma kai ka ɗauka duk wannan ta'addancin da ake a duniya wai abu ne wanda yake ba shirye ba. Ka koma ka je ka bibiyi abubuwan da Turawa Allah yake matsan bakin su ke faɗa. Hillary Clinton kwanan nan take faɗa, duk ƙungiyoyin ta'addanci mu muka kera su, mu muka kera ISIS, mu muka kera kaza, mu muka kera kaza ta Iraki. In ba mu yi ba, buƙatar mu ba za ta ci ba. Ko kwana 3 ba a yi ba aka turo min da wani clip na wani babba a cikin manya-manyan Turawan duniya yake faɗa. Ya ce Afirka ta Yamma da kuke gani suna da arziki ne da yawa, kuma arzikin nan mu muna buƙatarsa. In ba haka muka yi musu ba, ba za mu ci arzikin nan nasu ba. Duk magana ce ta tashi ta faɗa na neman abin duniya na kaza na kaza. To amma inda matsalar take shine da yawan mu ma har yanzu ba mu gane shiri ba ne, ba mu gane wasan kwaikwayo ba ne. Yau an samu mutanen da suke zagin Fulani suna ganin Fulani ne, an samu Fulanin da suke zagin Hausawa suna ganin Hausawa ne. Wallahi da Bahaushe da Bafulatani duk mazalumai ne. Wasan kwaikwayo ne aka shirya. In ba mu gane mun faɗaka ba, yanzu nan zan taho karatu ina ganin labarai, nake ganin gwamnan Katsina yana waɗansu maganganu. Lokaci ya wuce ku rinka rugawa a guje kuna abin nan. A'a, ko dai a yi abin da ya kamata wajen a dakatar da ayyukan ta'addanci, ko kuma mutane su kare kansu. Amma maganar kai ta gudu, kai ta gudu, ina za ka? Ba inda za ka, ba inda za ka. Gazawar hukumominmu shine wanda suka san waɗannan abubuwan amma ba za su fito ba. So kuke sai talaka sun ya fito? Da yawan hukumominmu wallahi sun fi ni sanin wannan abin da nake gaya muku. Hatta dillalan arnan nan a ƙasan nan an san su. Yanzu wani ɗazu ya dawo daga Fatako da yake bani labari, limami ne. Mun yi sallar la'asar ya tare ni, ya ce malam zan baka wani labari. Ya ce da yawa daga cikin 'yan kudu suna gaya mana manyan ku ne ba sa son ku, maƙiyanku suna cikin ku, mu a zo a yi mana irin wannan mana a jihohinmu, mu ba za mu yadda ba. Bai rabe ba zai yadda a siyar da al'ummarsa a yi masa haka ba, ba zai yadda ba. Amma mu a cikinmu ne jakadun kashe mu don su samu kuɗi. Gwamnati ta sani, ita ce a haƙƙu na ta fito ta taka musu birki. Amma duk lokacin da daman su maƙiyan haka suke so talaka ya tunzura, tura ta kai bango ya ɗau makami, to dama abin da ake so kenan. A lokacin da ka fita daga hayyacinka, shi ma abokin faɗanka ya fita daga hayyacinsa, kai mazlumi ne, shi mazlumi ne, kuka fara kashe kanku, to maƙiyi zai sauko a sauƙi sai ya buge ku ya gama da ku duka. To dama abin da yake so kenan. To matuƙar masu mulkin mu ba su zama jarumai shahidai ba na su ƙwaci rayuwar al'umma, kuma su sani wallahi sai Allah ya tambaye su, wallahi sai Allah ya tambaye su. Abu ɗaya ne duk ɗan adam yake gudu, shine mutuwa, kuma wallahi sai ya yi ta. Wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai ka mutu. Ko ka bi Turawa za ka mutu, ko kai musu tawaye za ka mutu. Wallahi ba su isa su kashe ka kwanakin ka suna nan ba. Kuma kai mutuwa ta ɗaukaka ta fi kai mutuwa ta ƙasƙanci. Kai mutuwa ta ɗaukaka ya fi kai mutuwa ta ƙasƙanci. Da wanda ya mutu jarumi da wanda ya mutu mace duk mutuwa suka yi. Da haka ya kamata shugabanninmu su zama zakakurai, su zama jarumai, su yi abin da ya kamata don ƙwato mu daga cikin wannan musiba kafin tarkon da makiya suka ɗana mana ya kama mu, kafin mu kai ga faɗawa cikin mummunan hari da mummunan makirci na makiya, wanda kuma in ba Allah ne ya kare mu ba mun kama hanya, mun kama hanya. Allah maɗaukin sarki ya mana magani. Da haka a hirɗin musulmi ya rinka jin cewa wai addininsa shine addinin ta'addanci. Har su Turawan sun sani musulunci addinin zaman lafiya ne, ƙarya ne. Wallahi babu addinin da ya kai musulunci zaman lafiya. Addinin da ya ce kar ka kashe sai an kashe ka, to me kake so ya yi ma? Addinin da an kashe ka ma ya ce kar ka rama, ya haƙuri, fa afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Babu addinin da ya kai wannan addini zaman lafiya. Allah ya samu gani. Da haka ɗanka in zaka bar shi ya karanta Islamic studies dan yana sha'awa, falillahi alhamdu. In kai wa Allah kara sai ya fahimtar da shi Islamic studies ɗin ma da wasu. Amma in ka nuna na Allah ne baka so, zaka sha mamaki. In baka yi wasa ba sai Allah ya mai maka da shi ɗan daudu, sai mu ga tsaye kuma da zaka yi. Wallahi in Allah ya ga dama kuma sai ya kashe shi ya baka haka, ba shi kenan ba. In kai wa Allah kara ya ma kara.
Amma in ka san wata baka san wata ba, ka san wata baka san wata ba. Yanzu nan mu duk Islamic studies muka karanta. Da me muka ragu? Da me muka ragu? Ba abin da muka ragu da shi a cikin mu. Ba abin da babu da takardar Islamic studies din, ba abin da babu. A yau akwai sojoji bila adadin a cikin mu, akwai 'yan sanda bila adadin a cikin mu, akwai kaza kaza bila adadin a cikin mu, akwai ma'aikatan bankuna da yawa a cikin mu, akwai lakcarori, profesoci da yawa a cikin mu, duk Islamic studies suka karanta. Abin da mu ya rage mana kawai shine a samu shugaban ƙasa a cikinmu, kuma Allah yadda za a yi. Dan na ga wata guguwa ta taso a Sokoto, Malam Bello Yabo ko gwamna, dan ya ce shi kun fara ganin ma waɗannan fassan na gwamna, ya ce to ba gwamna nake hari ba, shugaban ƙasa nake hari. Kuma wallahi in za a yi mana adalci haka ya kamata. 'Yan boko an daɗe ana gwada naku, ya ƙi ya kai. Ku gwada mu ko sau ɗaya ku gani mana. An daɗe ana gwada naku, tun zamanin su Sardauna ku ake gwadawa. Ku bari dan Allah ko da wasa ku ce waɗannan ustazan a gwada nasu man a gani. Ku gwada ko da wasa ku gani. To amma su Turawa sun sani waɗannan ustazan ba da wasa suke ba, wallahi ba da wasa suke ba. Shi yasa duk yadda za su yi ba za su bari a bawa malam ba. To amma in Allah ya bashi, ba yadda suka iya, ba yadda suka iya. Daman daga hannun malamai suka kwata, kuma sun sha wahala kan su kwata. Dan kan Bature ya kwaci mulki daga hannun jikokin Ɗan Fodiyo ya ɗanɗana kuɗa, kuma ya zo ya tarar komai yana tafiya lafiya a wannan ƙasa, da tsare-tsarenmu, da mutuncinmu, da sanin ya kamatanmu, da girmama na gabanmu, da tattalin arzikinmu, da harkar tsaronmu, duk komai Bature ya zo ya tarar da mu da kayanmu. Ya ƙoƙari ya fincike da ƙarfin tsiya. In ana gaya maka tarihin sarakunanmu na gargajiya wanda waɗansu suka ce da su ido da ido da Bature wallahi gwanda su mutu. Da yawansu ba a kashe su a masarautunsu ba. Sarki Attahiru ya fita bayan gari, Sarki Alu ya yi kaza, Sarki wane ya yi kaza. To da haka Bature ya san me ya ɗanɗana a hannun mutanen nan kan ya karɓi gari daga hannunsu, kuma ya san masu faɗa ne su cika. Mutane ne wanda suke da kyakkyawan tsari don suna tare da Allah, suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Bature yana jin tsoron kada jiya ta maimaitu, kuma wallahi sai ta maimaitu. Wallahi ko ba daɗe ko ba jima, duk wannan iskancin da Turawa suke mana, wallahi wannan abin suke tsoro, kuma wallahi sai ya faru. Ku rubuta ku aje, ko da ranmu ko ba ranmu, da yankin Najeriya da Nijar da Mali, duk wannan yankunan wallahi sai sun dawo ƙarƙashin daular musulunci. Alƙawarin Allah ne, alƙawarin Allah ne. Duk shugabannin da suka yunƙuro za su yi wannan abin, za ku ga sai sun kashe su. Shugaba ko da wasa ya fara cewa zai haɗe ya yi wata kyakkyawan mu'amala arewacin Najeriya da Nijar da yankin Mali, sai sun ga bayansa. Wannan ita ce guguwar da ta tafiyar da Janar Abacha, ita ce guguwar da ta tafiyar da Ba'are Mai Nasara, ita ce guguwar da ta tafiyar da Gaddafi. Ya za su yi su haɗe wannan yankin nasu? Domin in ka kalli mutanen arewacin Najeriya har ka tafi Mali, al'umma ɗaya ce fa, kayan mu iri ɗaya, ko muna yare daban-daban, addinin mu guda. Ana tsoron ya zawaye mutanen nan in suka haɗu to zai wahala kuma wani mai jan kunne ya sake ratsa su. Da haka shi yasa yau sai ka ji an tsokani Nijar, gobe a tsokani arewacin Najeriya, jibi a tsokani Mali, gata a tsokani ina, duk dai a hana mu zaman lafiya. To wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya dawo da al'awarinsa. Bature zai yi abin da zai yi, iya abin da zai yi, amma abin da muke gaya masa, da mu da shi duka bayan Allah ne, ba da wani abin da zai tsorata mu da shi. Wallahi maganar banza ce, maganar wofi. Mutumin da bai san yadda zai tsarkin kashi ba yake tsorata ka, da me zai tsorata ka? Maganar banza, maganar wofi. Rai ne ƙwaya ɗaya, shi yake da shi, shi kake da shi. Bayan mutuwar akwai wani abu ne? Ba wani abu da zai maka bayan mutuwa. Da ita kawai yake tsorata ka, kuma wallahi Allah ya gaya maka ya fi ka tsoranta, ya fi ka tsoranta. Wannan ce kaɗai lagonka da ya gano, shi yasa yake maka sukuwa ta jajibere da wasan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, ya ce yushiku an tatada'a alaikumul umamu kama tatada'a alqas'atu ila akalatu ila qas'atiha. Ya rage saura kiris al'ummomi su ta dakawa wasu akan ku. Yau wa'ancan su ɗiba, gobe wa'ancan su ɗiba, da dukkan da'awoyi. Sahabbai suka ce awa min qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah, ƙarancin mu zai sa ai mana wannan ya ma'aikin Allah? Sai ce la, bal antum kathirun lakinnakum gutha'un ka gusa'i sayl.
Manzo Allah ya ce kuna da yawa, amma yawa ne na kumfa kogi, ba ku da wani tasiri, taron tsintsiya ne ba shara. Sai manzo Allah ya gaya mana abubuwa guda biyu da su za a yaƙe mu. Manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min qulubi aduwwikum almahabata minkum. Tsoron da maƙiyanku suke da shi ne Allah madaukakin sarki zai cire musu. Ku daina musu kwarjini, ku daina tsorata su. A da a ƙasar Hausa, arne in ya ganka da carbi, cacan baki kuka yi da shi sai ya faɗa ƙasa. Amma yanzu ina wani kimar carbi? Ba ka ba wani kimar carbi. Ɗaga hannu kai za ka yi, arne in ya rinka tumurmusu a ƙasa sai ka ce ka yafe masa. Amma yanzu ina wannan? To sannan manzo Allah ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Bayan Allah ya cire wa makiyanku tsoron ku, ko kuma sai ya jefe ku da tsoron. Sahabbai da ke jarumai ne, ƴan mazan jiya, suka ce me kuma tsoro? Wa mal wahanu ya rasulullah, me kuma rauni? Sarkin Rumawa fa da aka zo masa da sojojin musulunci, aka gaya masa an zo da waɗansu mutane fiƙaƙƙu a cikin yunwa, furja furja, kaza kaza kaza. Ya ce to duk ba wannan ba, suna tsoron mutuwa? Aka ce ba sa tsoro. Ya ce to wallahi guduwa zan ya ni ita nake da ita kololuwa. Ya ce to kawai sulhu. Suka ce, sahabbai suka ce masa, kwamandan su ya ce to wallahi waɗannan mutanen da kake gani, ko kai ko su, ko ka ba a zauna lafiya, ko kuma wallahi su dama murna suke su tafi, duniya ta ishe su, saboda suna tunanin akwai aljanna. Sahabbai suka ce wa manzo Allah me kuma rauni? Sai manzo Allah ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut. Waɗannan abubuwa duk wanda suka shiga zuciyarsa ya lalace. Son duniya, tsoron ka mutu, to ka gama yawo. Jira kawai lokaci yayi, ka lalace. Domin ɗan daudu sai ya zo ya tsorata ka. Ɗan daudu sai ya zo ya tsorata ka. To ballantana waɗannan banzayen mutanen da suka riga suka tsaga suka ga jini. Sun tsaga sun ga jini, maciya amanan mu suna tare da su. Da ɗan gari akan ci gari. Ala hisabi arwahina, akan da rawukanmu suke karɓar dukiyoyinmu. Ba mu kai matsayin mutanen da bature zai yi ciniki da mu ba fa, wai shine abin da yake nuna. Har yanzu ba mu kai matsayin wai ya ciniki da mu ba, ya ba mu kuɗi ya karɓi kaya. Ai ba mu kai haka ba. Kamar kai ne da akuyarka, ta isa ka faɗa ta faɗa? Ai kawai ka yanka ta shine kawai. To kawai abin da suka ɗauke mu kenan, tumakai ne, awakai ne, banzaye ne, a share su kawai a ɗebi gwal. Shine fa kawai mu labarin. Shugabanninmu sun sani, jagororinmu sun sani. Amma wannan abin da nake faɗa shine abin da sa ba za su iya fitowa su yi gada gada su ba, gada gada su ba. Janar Abacha ranar da ya mutu, wallahi ranar zai mutu, ba zai sake ɗarawa ko ɗaya ba. In dai kai mai imani ne ka san haka, haka Allah ya faɗa. In yau ce ranar mutuwarka, in duk duniya gatanka ne, wallahi sai ka tafi. Amma in ba yau ba ce ranar mutuwarka, in duk duniya ta ce ka tafi, wallahi ba za ka tafi ba. Ka riƙe wannan ka zauna lafiya. Ga misalai nan Allah ya nuna, duk duniya ta so ta kashe Annabi Ibrahim, shi kaɗai fa yake faɗa da duniya. Shi yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana umma. Ibrahim al'umma ce dubu jiran mutum ɗaya. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Allah ya ce duk duniya suka so shi da makirci, amma suka taɓe shi ya nasara. Saboda ajalinsa bai ba. Ajalinsa bai ba. Mutanen Makka gaba ɗaya suka haɗa kai su kashe annabi, amma Allah bai yadda ba. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah, Allahu khairul makirin. Kuma wallahi duk sallarka in baka yadda da wannan ba, ƙarya kake, dungurawa kake yi. Wallahi dungurawa kake yi. Wannan ita ce aƙidar gaskiya. Ka yadda da cewa ba mai mutuwa sai ranar mutuwarsa, ba wanda ya isa ya kashe ka sai Allah da ya yi ka. To in ka yadda da wannan sai ka zauna lafiya. A cikin arna ma akwai waɗanda ba a tsorata su da mutuwa, amma a cikin musulmi duk mu zama mata, kowa tsoro yake kar ya mutu. To dan Allah, mutumin da ya shekara 60, me kuma kake jira a duniyar nan? Wai me za ta yi ma? Ta Malam Bello ya bai ce Bello ya wuce mutuwar wabi, sai dai mutuwar ƙarar kwana. Ya wuce mutuwar wabi. Ai kana yaro ne ka mutu sai a ce yayi wabi, abin tausayi. Amma mutumin da duk gemunsa ya zama fari, barazanar mutuwar me za ka yi masa? Yanzu in ya mutu ma lafiyar salau, lokacinsa ya yi dama. Kuma in ka tuna kai ɗin, alfarma nawa Allah ya maka, me ka bashi? Sa'anninka nawa suka mutu ba su kawo shekarunka ba?
Ƙannanka nawa suka mutu? A maƙotanku nawa suka mutu? Duk su Allah baya son su ne? Amma ya maka alfarma ya kawo ka yanzu har kake jin cewa kana bin sa wani bashi? Allah ya gama maka. Kai yake bi bashi ba shi kake bi bashi ba. Da haka wallahi summa tallahi mu gyara ayyukanmu, amma mu sani baturen mulkin mallaka bai daina mulkin mallaka ba har yanzu. Kuma wallahi manyan mu abin da muke gaya muku, in ba ku yi ba wannan abin zai faru. Daman ɗabi'ar Najeriya ce duk lokacin da fitina ta taso sai an yi ta jan kunnen mahukunta, an yi ta gaya musu, an yi ta gaya musu, sun ƙi. Abin da za a iya gama shi a kwana ɗaya biyu sai kun je kun ɗauke shi ya kai shekara 10 ba zai ƙare ba. Kuma duk yadda kuke son mulkin nan sai da wani ya tafi kuka zo. Kuma ka'ida ce dole za ku tafi wani zai zo. Dole za ku tafi wani zai zo. Da haka ko dai ku taka wa 'yan ta'adda birki ko kuma akwai lokacin da ƙasar za ta cakuɗe, ƙasar za ta wargaje, wanda kuma ba fatan haka muke ba. Amma a irin wannan salo dai in an ci gaba da tafiya haka to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duka yau duka gobe mai sa bakin ba'auzu ne tawaye. Ba wata al'umma da za ta yadda kullum a yi mata irin wannan cin kashi, kullum a yi mata wannan cin kaca. Ba yadda za a yi. Ko kun san sharrin, kun san su kansu iyayenmu Fulani da suke daji cutar su aka yi, tunzuro su aka yi, kuma kun san wanda suke wannan kisisina. Kawai don tsoron taɓa mutum ɗaya biyu sai ku bari ƙasa mu taru gaje ta lalace. Wallahi wannan ba hankali ba ne, wannan ba tunani ba ne ba. Bai kamata a ce wasu su zama 'yan lele a Najeriya ana salwantar da rayuwar mutane don faranta musu rai ba, ana salwantar da rayuwar mutane don tsoron kada a taɓa su ba, ko su suwaye kuwa. Wannan abu ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Allah kai mana magani.
Bai ba da lada.
Mai takarda ta gaba ya ce mafi yawancin takardun na neman addu'a ne, bari mu kai su ƙarshe. Wannan takarda da kuke gani a hannuna, wani bawan Allah duk da ba a rubuta mun sunansa ba ko akwai? Ok, Fahad Muhammad daga ƙasar China, wani ɗalibi ne ɗan Najeriya daga ƙasar China, ya nemi waya ta Malam Abairu, sakatarenmu na Arisala Foundation, ya turo masa da kaya dila guda. To bari ku ji abin da dilar ta ƙunsa. An gaya min kaya ne na gari masu kyau sosai. Akwai riga da wando set 17, akwai wando jeans kawai guda 51, akwai riga t-shirt kawai guda 60 a ciki, akwai rigunan sanyi guda 35, akwai jallabiya guda 10. Da haka adadin kayan da suke cikin dilar sun kama 173. To a sakamakon haka bayan mun zauna jiya a kwamitinmu na Arisala Foundation, muka ga to yayi mana ƙaimi na ya kamata mu kai ziyara musamman gidajen gyaran hali da gajiyayyu, amma na wajen jihar Kano, ba na cikin birni ba, na wajen birni. Musamman yanzu sanyi yana tunkarowa, kuma cikin kayan da ya turo akwai kayan sanyi. So da haka ya kamata a ce mu kai ziyara kafin sanyin nan ya ƙara ƙarfi don a kai ɗauki ga wa'yancan gajiyayyu da sauransu. A sanadiyar haka muka ga cewa ya kamata mu sake buɗe ƙofar dan la'alla waɗansu kuma wanda suke gida suna da damar da su ma za su sake ba da gudunmawa, musamman ta abin rufa, tunda kun ji babu a ciki. Kuma cikin lokacin sanyi cikin abin da ake buƙata akwai abubuwan rufa. Abu na biyu, akwai man shafawa, akwai sabulun wanka, akwai hular sanyi, akwai safar ƙafa da safar hannu. To waɗannan abubuwa mun buɗe ƙofar neman taimakon su don isar da su zuwa ga waɗanda suka cancanta don amfani da waɗannan kayan. Insha Allahu daga wannan satin zuwa sati mai kewayowa, yiwuwar haka a dukkan sauran majalisanmu in mun je za mu sanar da wannan, za mu buɗe ƙofar neman dukkan wanda yake da gudunmawar da zai iya bayarwa. In Allah ya daɗin lokacin yayi kuma za mu faɗi ranar da za mu fita. Fatan mu shi wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, yana jarabawar ƙarshe a inda yake karatu. To muna tawassuli ga Allah da wannan aikin alkhairi da kai, Allah maɗaukin sarki ya biya maka dukkan bukatunka na alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya sa haske a cikin iliminka, ya baka nasara gwaggwaɓa a jarabawar da kake fuskanta ta ƙarshe, kuma dukkan damuwoyinka Allah ya kwaranye maka, da dukkan sauran ɗalibai musulmai na gida da na waje, Allah maɗaukin sarki ya sa mu a ciki.
Dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya, dukkan damuwoyinmu Allah ya yi mana. Allah, muna tawassali zuwa gare ka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya, Allah kai mana maganin ta. Allah, ƴan uwanmu Fulani da suke daji wanda ake ta cutar su dan a cuno mana su, Allah ka ganar da su. Kuskuren hukuma ne tun tale-tale da aka bar su a cikin jahilci har makiya suka zo suka samu damar yin aiki da su. Kuma irin wannan kaso na jahilai akwai da yawa ma a cikin birni. Yara birjik babu karatu, yara birjik babu sana'a. Ko su irin wannan fitinar ta zo, a baka bindiga AK-47, a baka abin a baka naira 50,000, zaka je ka kashe kowa. Yara 'yan jagali akan naira 200 suke kashe mutane, 200. Akwai mutumin da ya taɓa gaya mun, ya ce wallahi malam, a gabana wani yaro ɗan jagaliya ya zo yawa wani kirari ɗan siyasa, ya ɗau sabuwar 200 ya bashi, yana bashi 200 ya ɗaga riga sai ya fito da sharɓeɓiyar wuƙa ya ce ka nuna duk wanda kake so in gama da shi. Mutumin da zai iya kashe mutum a 200, in an bashi 50,000 ba sai ya tashi gari ba? Sai ya tashi gari ba? Wani malami na ji yana faɗa, yana ba da tarihin faɗan Ruwanda da Burundi. Ya ce da Turawa suka so su fasa Burundi da Ruwanda, ka je ka tambayi makircin da suka yi. Da suka ƙulla wutar gaba, akwai yaron da uwarsa ya Tutsi ce, ubansa ɗan Hutu ne, amma wallahi da aka haɗa faɗa tsakanin ƙabila biyun, kaga shi ta ko'ina ya taɓa kowace, amma shi ya zo ya kashe ubansa. Kuma ya ce ya yi alkawari in uban yana da rai 100 ya dawo sai ya kashe shi, saboda ƙin da yake wa ƙabilar uban. Kuma wallahi Turawa suka haɗa. Ya ce a lokacin ya je garin ƙasar Burundi, ya ga irin 'yan ta'addan, yanzu kamar yadda ake nuna Fulani, ka gansu da zabga-zabgan bindigogi. Mutum za ka gan shi ƙyamashashe yana neman naira 2,000 da zai ci abinci, amma ga shi da zandimemiyar bindiga da ta kai miliyan 1. Turawa suka yi wannan sharrin, da gangan suka bar shi a yunwa, suka ba shi bindiga. Bindigar da inda zai sayar da ita zai ci abincin shekara da ita. Amma an kunna masa wutar gaba, daman an san yana cikin jahilci, kuma aka ba shi bindiga. Wannan shine abin da suke mana. Allah ya tsine musu. Allah mayan musu da makircin su kansu. Allah, yadda suke tada hankalinmu, Allah ka tashi hankulansu. Allah ka tarwatsa ƙasashensu. Mai takarda ta farko ta neman addu'a ya ce zai yi tafiya, zai je neman aiki ne a wani gari. To muna fata Allah ya kai ka lafiya, kuma Allah ya sanya albarka a cikin tafiyar ka, ya haɗa ka da dukkan alkhairin da ke cikin tafiyar, sharrin kuma da ke ciki Allah ya tsare. Akwai ɗan uwa Malam Habibu wanda an yi masa aiki, yana addu'a, yana neman addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa an yi asa'a, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa ya zama kafara, Allah ya ba da lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta tashinka. Mai takarda ta gaba ya ce mahaifiyarsa ta ce a sata addu'a akan wata damuwa da ita da wani ɗan uwansa ne ko a bisa Allah ya yaye musu da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. To Allah maɗaukin sarki ya yaye dan zatinsa. Akwai Alhaji Umaru da aka ce mai awo, ɗaya daga cikin dattijai na wannan unguwa wanda Allah ya masa rasuwa a wannan mako. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya ji kansa, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa Jannatul Firdaus ta zama makoma gare mu baki ɗaya. A ƙarshe an ce in ji hajiya a sa a masallaci ga naira 1,000. To gashi wakilan masallaci hajiya, kuma Allah ya karɓa. Alhaji Maniru. Ga Alhaji Maniru, ɗaya daga cikin attajirai na Najeriya amma mazauna Kwatano. Gashi can mun hango shi ya shigo daga baya. To mune maka sanda zuwa, Alhaji Maniru. Allah ya sa an zo lafiya, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba da ladan ziyara. Allah kuma ya sa a koma gida lafiya, a tadda sauran 'yan uwa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.